Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rai da ƙaddara kashi na 15. Ko da wasu abu bata saka mata komai ba, bata taɓa batan wata ba. Wannan karan da ta kwanaki na ta wucewa ba tare ta ga al'adarta ba, sai ta danganta hakan da canjin yanayi ne da wasu matan kan yi magana a kai. Amma ita bai taɓa faruwa da ita ba. Tana ƙarawa da yawan rashin lafiyar da take da ba Hammadi ba, har ita kanta yanzu ta fara damuwa da shi. Anya ba za mu shirya mu je birni a duba mun ke ba Abu? Duk kin fita hayyacinki. Ba na son wannan zazzaɓin da yake kwana da shi. Murmushin ƙarfin hali ta yi mishi daga ɗan zazzaɓi, kuma ita a cikin jikinta tana jin ya wuce ɗan zazzaɓi. Yanayi ne da bata taɓa jin shi ba tun da take a rayuwarta. Kai kawai Hammadi ya jinjina, ran da ke zuciyar shi na nunawa har cikin idanuwan shi da ba sa iya ɓoye sirrin da ke cikin zuciyar tashi. Ba su hango rabu ba, ba su hango samu da rashin da ya tunkaro su ba. Hammadi an ta kira tana ƙara gyara kwanciyar ta kusa da shi. Muryar tana fitowa daga can ƙasan makoshi kuma a raunane. Da ba kusa da ita yake ba, da ba dukan hankalin shi yana kanta ba. Da bai ji ta kira shi ba, da sunan shi da yake jin kamar arada masa shi ne dan harshen ta. Hannu ya kai na sake taɓa jikinta a karo na babu adadi tun kwanciyarsu. Akwai zazzaɓi har lokacin. Hammadi ta sake kira, muryar tana sauka fiye da kiran farko. Hatsika jikin shi sai da ta miƙe, duk wani labari na soyayya da ya taɓa ji bai kai matsayin a ɗora shi a mizani ɗaya da abin da zuciyar shi take ji akan Abu ba. Na'am, ya amsa sanin halinta, duk da ta san ba bacci yake ba. Tana iya ci gaba da kiran sunan shi ba tare da ta faɗa abin da take so ba, har sai ya amsa ta. Wasu lokutan dan kawai ta ga ya ɗaga ido ya kalle ta. Kin san fa ina jinki Abu. Ko ban amsa ba ina jinki. Sai ta yi dariya, dariyarta da yake so. Ba fa wani abin zan faɗa ba, kawai dai ina son in kira sunanka. Girma na shekaru dai ba zai taɓa canja wasu abubuwan a tare da ita ba. Ƙuruciyarta da shi kaɗai yake gani tana nan daram. Alfarma nake roƙo Hammadi. Ba zan so takura ka ba, amma a lokaci ɗaya ba zan so ka ce a'a ba. Dan Allah ba kunnuwa kaɗai nake son ka buɗe ka ji ni ba, har da zuciyarka. Numfashi ya sauke da ta ji hucin saman fuskarta saboda kusancin da suke da shi da juna. Tana son Hammadi wani irin so da ba zai misalta ba. Amma a kwanakin nan sai take jin kamar za ta yi mishi nisa, kamar jikinta na nuna mata alamar za ta bar shi. Za ta bar shi ta je inda za ta jira zuwan shi. Ba ta son ya kaɗaici kafin ya tarar da ita. Ka ƙara aure. Magana ta dake shi fiye da zatanta kafin ya samu damar cewa wani abu ta ɗora da. Dan Allah ka ƙara aure. Na san duk alƙawuran da muka ɗauka wa kanmu a baya. Ina so ka ƙara aure. Ina jin kamar rabon in ga jininka a duniya na tare da haka. Shiru ne ya biyo bayan maganarta. Shirin da kan zo da duhun dare. Shiru irin wanda yakan biyo bayan magana mai nauyi da buƙatar nazari. Abu, Hamad ya kira sunanta, ƙirjin shi yayi masa nauyi. Kalaman da sun danne shi. Idan ya ce baya son ganin jinin shi a duniya, yayi ƙarya. Ko kicin Julɗe ya gani, sai wani abu ya matse a cikin ƙirjin shi. Baffa, haka Julɗe yake kiran shi. Ko dan dakika ɗaya idan ya riƙe shi ya so ya manta cewa ba daga jikin shi ya fito ba. Ya so ya yaudar kanshi na dakika ɗaya kawai, sai kalmar ta fusgo shi ta dawo da shi. Sai ta tuna mishi cewa Julɗe ɗan Datti ne. Tun kafin ma a zo kan shi Dattin ma da bai san kara ba. Datti da baya gajiya da faɗa masa cewa Julɗen ɗan shi ne. Ya sani, amma Datti baya gajiya da tunasar da shi. Bai faɗa ba, amma abin yana masa zafi har ƙasan zuciyar shi. Rashin ɗa akwai ciwo, rashin haihuwa jarabta ce wanda yake cikin ta kawai ya san zafin hakan. Ba za ka taɓa sanin ka damu da haihuwa ba, sai ka ga alamun ba za ka same ta ba. Sai ka ga hakan ya sa ka fita daban a cikin sauran ma'aurata. Sai ka gan su riƙe da nasu yaran, za ka ji kamar suna nuna maka yadda ba za ka taɓa samun naka ba ne. Ɗana ya yi kaza, sai ka ji kamar sun goga maka gishiri akan ciwonka. ‘Yar wajena ce, kamar suna maka habaici ne a fakaice. Suna nuna maka sun samu baka samu ba. Suna da su kai baka da su, za su iya kai ka gaza. Sosai akwai ciwo. Hakurin ba na lokaci ɗaya ba ne ba, musamman idan addu'a kowa bayan ka kyautata mishi ba ta wuce. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kawo rabo mai albarka, kai ma ka samu mai maka addu'a. Da zai iya, da ya ce musu bar sauran addu'ar, su yi masa ita iya zuciyarsu, ba sai sun furta ya ji ba, ba sai ya ga wannan tausayin a cikin idanuwansu ba. Suna kallon shi kamar rashin haihuwa wata bayyananniyar nakasa ce da yake tare da ita. Ba na sha'awar ƙara aure. Hannun shi da yake jikinta ta kamo tana haɗe yatsunsu waje ɗaya. Tana jin alamun aikin ƙarfi na yau da kullum a duk lokacin da ta riƙe hannun shi. Inda da haske ma ta san in za ta duba ba za ta rasa sabon ciwo a jiki ba. Na sani, shi yasa na ce ka buɗe zuciyarka. Numfashi yana sokewa a hankali. Ko na buɗe babu wanda zai bani ƙarshe bayan a bayyane yake bana haihuwa. Duk za hannun shi da yake cikin nata ta yi, in juwa, kafa garin maraki ko ƴar waƙa ne ma za a baka. Dan Allah ka duba bukatata. Bai ce komai ba, matsawa ya sake yana haɗe sauran wajen da yake tsakaninsu. Ita ma bata ce komai ba. Barin kusancin su ta yi ƙara samun sauran zancen. Ban gane kin ce ya ƙaru aure ba. A dai idan ta so ta haihu fa. Murmushi ta ganin tashin hankalin da yake shimfiɗa a fuskar DJ. To ya abin da muke nema kenan dama.
Khadija take girgizawa, maganar ta kasa zauna mata. Bata kasance cikin mata masu zafin kishi ba. Ta duba ta hango da wata. Akwai ciwo a hasashen da ta yi, amma ciwo ne da za ta iya rayuwa da shi ba tare da ya cutar da ita ba. Sai dai da ta saka kafafuwanta a takalman Abu, ta haska, ta hango rashin haihuwa, ta hango data da ƙaruwata, ta hango rabuwa a tsakaninsu, sai ta ji numfashinta ya fara neman tsayawa, kirjinta ya wani irin nauyi. Idan ta yi mata gori fa, idan tana ta ɗaukar ɗan ko ‘yar, miji ne ta riga da ta ƙwace shi dama. Idan ta kore ta daga gidan gabaki ɗaya fa, shikenan, babu haihuwa kuma mijin ma babu. Kayya, a ta maganan nan a batta, kar ki fara abin da ba zai bulle da mu ba gabaki ɗaya. Dariya kawai ta yi, ba za ta ce ba ta jin kishi ba, soyayyar Hamadi duk ƙauyen sun shaida kalar ta daban ce, balle kuma ita da akala soyayya ta karkata a kanta. Kishin ta raba shi da wata, ba kishin ta shigo ta samu rabo da shi ba. Tana Muhammadi sanda take addu'a da dukkan zuciyarta, rashin haihuwar ya fito daga bangarenta. Shi din ya zame mata komai a lokuta mabambanta. A wajen haihuwarta ta rasa mahaifiyarta. Kowa zai shaida wuya ba ta kisa. Da Abu ba ta rayu ba saboda wahalar da ta sha a wajen kishiyar mahaifiyarta. Tana ɗakin Hamadi ta sake rasa mahaifinta, sai ya zame mata wani bango da take jingine da shi. Bangon da har ƴan uwanta da suka nuna mata tsangwama a baya sun rabo ta suna mora wannan bangon. Da zuciya ɗaya take son Hammadi ya ƙara aure. Za ta iya shigowa ta samu rabo ki kuma ta raba ki da gida. Ɗaya daga cikin maganganun da ta yi ta ji kenan daga ƴan uwa da abokan arziki. Kowa da kalar tashi. Ban sa ta tsorata ba balle ƙudurin ta ya girgiza. Idan ta shigo ta samu rabo ta kore ta sanadi kawai za ta zama, amma ta san akwai hakan a gundun kaddararta. Akwai rabuwa da Hammadi ko da matar da zai aura ba ta zama sanadi ba kuwa. Tun shi Hammadin da zai ƙara auren yana guje wa maganar, hannacin abin ya sa shi karɓa hakan. Sai ga ana masa tayin aure a cikin garin Maraki, kamar ba shi da wani laruri na rashin haihuwa. Kuɗinsu bayyana akan fuskokinsu tun kafin masu furta masa buƙatarsu. Shi yasa duk yayi watsi da su ya ci gaba da dubawa. Ba na son aure da za ta cutar da mu Abu. Ina addu'a kar mi da na sanin auren nan. Amma yanayin tana ƙara masa ƙarfin gwiwa. Sadaka tun da ya aminta da batun auren duk rana sai yayi, tun da ya ji wani malami da ya ziyarci ƙauyen nasu yana cewa tana kare masifu. Cikin ikon Allah ya sauke idanuwan shi akan Fendo, sai ya ji zuciyar shi ta nutsu. Duk da ya ji ne neman auren ta wajen mahaifinta, da sanin cewa zai iya hana shi. Bai hana ba, daga baya ya ji cewa mahaifiyar Fendon bata so auren ba saboda rashin haihuwar shi. Amma Fendo ta kafe cewa ita Hamadi yayi mata. Ba wani bata lokaci ba tunda kuɗi ba matsala ba ne, aka gama shirya komai. A cikin gidan shi ya ƙara gyara ɗakuna biyu da za su kasance na Fendo. Abu bata san haka kishi yake ba, bata san kuma wata yaudara da cewar ta shirya ganin Hamadi da wata ba. Sai da ta ga ana shigowa da kayan Fendo da jerin mutane da suke rangaɗa guda da waƙe-waƙe murna irin nasu na Fulani. Hauwa tana wa Fendo laƙabi da amarya Hamadi uwar 'ya'yan shi. Zuciyarta ta tsinke kamar kunun kan wanda ya sha sukari. Ruwa ya zubo cikin idanuwanta a matsayin hawaye, hawayen da har bayan kawon Fendo bai tsaya ba, hawayen da ta kasa ɓoye Muhammadu da ya shigo ɗakin ya zauna a gefen gadonta kusa da ita. Dan Allah ki daina kukan nan Abu. Kin ga baki da isasshen lafiya. Ki haƙuri ki daina kukan nan kai ya saka miki wani ciwon. Haɓa zanin ta kama tana goge idanuwanta da suka rini saboda kuka. Wani ciwo kuma har akwai wani ciwo da za ta ji fiye da wanda take ciki a lokacin? Sai a ce zafin rashin iyaye ya sha bamban da kowanne. Bata ƙaryata ba, amma ba layin su ɗaya da zafin kishi ba. San ba wajen su ɗaya ba. A gurin ƴa mace zafi na kishi kalar shi daban ne, har abada ba shi da abokin kwatance. Duk tausasan kalaman Hamadi sun rushe lokacin da ta ga ya miƙe yayi mata bankwana. Wani abu da bai taɓa faruwa ba tun farkon auren su, sai dai idan ba sa cikin gida ɗaya. Wannan daren da ba za ta taɓa mantawa ba. Inda ta ga ranar shi haka ya wuce yana zo mata da wayewar gari mai cike da sa sabon lamari. Da fara zama suke da Fendo na lumana da girmama juna. Kafin mata yin kura da sunan wani aiki, Fendo ta riga ta. Idan ba DJ ta shigo ba, kusan komai tare suke ranar girkinta da ranar girkin Fenda. Shi ma Dijen ce, yanda duk abu ta so ta sake ma Fenda ta kasa. Ba ta taɓa ganin DJ ta ƙi jinin wani babu dalili mai ƙarfi ba sai akan Fendo. Ita ma Fendan ta kula, duk inda DJ ta shigo bayan gaisuwa ba ta sake bi ta kanta. Sai Abu ta haƙura ta ƙyale DJ, musamman yanzu da ita ma take cikin tata matsalar ta daban akan bugar. Canji ne dai Abu ba ta daina jin shi a tare da ita ba. Wannan zazzaɓin da duk dare kamar an yi ruwan shi an ɗauke, sai ka ce ba ta taɓa yin ciwo ba. Har jikinta ta fara mayarwa, fata ta murje ta ƙara haske, har Hamadi sai da ya zo ita. Amarya ce ta guga min ƙyallinta, ta ce masa tana dariya. Tana jin daɗin yadda ko na daƙiƙa ɗaya ba ta taɓa ganin wani sauyi a tare da shi don ya ƙara auren nan ba. Har lokacin da Fenda ta cika watanni 2 da wasu 'yan kwanaki, lokacin da ta fara wani ciwon da duk alamun shi suka nuna cewa ciki ne da ita. Abu ta yi mata murna, ta yi Muhammadi murna, ta kuma shiga ɗaki ta yi kuka. Kukan da ya fito daga wani lungu na zuciyarta da ya tabbatar mata da matsalar rashin haihuwarsu ba daga Hammadi ba ne, daga ita ce. Ta gani kuma haka kowa zai gani. Cikin ƙasa da sati magana ta gewaye garin tsaf, dangin Fenda kuma suka matsa Muhammadi akan suna so ta koma gida ta reni cikinta har sai yayi ƙwari tukunna. Da yake ba mai son hayaniya ba ne sai ya amince musu. Ranar da suka zo ɗaukar ta aka suka yi ta yadda maganganu. Abu ko fitowa daga ɗaki ba ta yi ba gudun fitina. Ta kuma hana Dije da jikin da ke ciri na irin jin maganganun da suke yi.
Hauwa tana cewa ai gara su ɗauke ta kafin Abu ta kasara musu yarinya da abin da yake cikinta. Kamar duk garin ban san cewa inda Abu ta amince ba, Hamadi ba zai taɓa kallon Fenda da zancen aure ba. Yanzu ma auren nata zai iya girgiza idan ya ji gorin da suke yi wa Abu. Ai kan bayan sun tafi, Dije miƙewa dai tana share hawayen takaici. Ta ba Abu da ta kwanta kan gado, wani abu na ƙonewa a cikin ƙirjinta. Abin da ta danne bata bari Hamadi da yake tafin da kallo ya gani ba. Bai ce mata komai ba, amma zuciyar shi bayyane take a cikin idanuwan shi. To sai ta hana shi murna cikin Fendo. Sai ta ji soyayyar shi ta ƙara a zuciyarta. Har tana saka ta ƙoƙarin mai da komai ba komai ba ne. Ta kuma ci gaba da haƙuri da ƙaddararta kamar yadda ya saba a matsayin shekarun nan. Sai dai me, Abu ba ta da tumbi, tana cikin siraran matan da cikin sa yake haɗe da mararsu. Yanzu kuwa gani take yana kumburowa kamar ana hura mata shi. Ba ita kaɗai ta kula ba, har Hamadi sai da yi magana, sannan DJ, sannan duk wanda za ta haɗu da shi. Kamar wasa har motsi motsi ta ji wani dare, ba ta iya komawa bacci ba saboda firgici. Gani take kamar wata cuta ce ta kama ta. Ranar da ta je gidansu ne, inda ta kalle ta sosai ta ce, "Abu, ciki ne a jikinki." Maganar ta girgiza duniyar da take tsaye a kai, tana matuƙar kaɗa ta tana rasa bakin musantawa. Ciki, akwai ciki a jikinta tabbas, amma kamar cikin da inda take nufi daban ne da wanda ta sani. A ranar zance ya zance, lissafin da Abu ta daina yi na ganin al'adar ta ya tashi yana bayyana watanni har 5. Yana kuma shafe mamaki rashin bayyana cikin saboda na fara ne. Idan da tana da ciki ma sai an yi da gaske za a kula in dai tabbatin girman ciki ne. Ko a mafarki bata hango ba, balle kuma faruwar shi a gaske. Shikenan, rana ɗaya Allah ya wanke mata goron juya. Da fara ta yadda, ta miƙe ta koma ta zauna tana tunanin da babu wani abu da ya fi ƙarfin Allah. Kuka kuwa na murna babu wani makusanci na Abu da bai taya ta da shi ba. Hamadi ko hannu ya dora akan cikin nata yana kasa cewa komai. A durƙushe yake amma ya kasa dagowa. Sai da dora nata hannu akan nashi tukunna. Hawaye yake. Hawaye da bai san yadda aka yi suka fara fitowa ba, ballantana ya iya tsayar da su. Hawayen shi da suka buɗe mata ƙofar nata. Abi, kin ga ikon Allah ko? Kin ga mun yi garaje, mun yi gaggawa, da mun haƙura. Kai take girgiza masa, ba su yi garaje ba. Har ƙasar da take jin auren Fenda da Hammadi babu garaje a cikin shi, ba kuma kuskure ba ne ba. Kallon shi da wani yanayi a cikin idanuwanta. Ka gode ma Allah kawai Hammadi. Mu gode wa Allah da tarin ni'imomin da ya mana. Kar mu ce komai banda godiya. Kai ko ya ɗaga mata, murnar da ta yi ba za ta misaltu ba. Godiyar ta ga mahaliccinta za ta ci gaba da yi tana ƙarawa a tsayawan numfashinta. Sai dai akwai wani sanyi da zuciyarta ta yi, sanyin da take ji har cikin asusuwanta. Shi yasa murnar da kowa yake taya ta da murmushi take amsawa. Da yake labari baya boyuwa, sati bai cika ba aka dawo da Fendo. Dariya ma suka bata, maganganu dai ba su gaji ba. Ta kula a jinin dangin Fendo yake. Dan Allah ki yi haƙuri da abubuwan da ƴan uwana suke ta faɗa. Na yi miki murna har raina, Allah ya sauke ki lafiya. Fendo ta ce mata bayan kowa ya watse, ta shiga ta yi mata barka da dawowa. Murmushinta ta faɗaɗa, babu komai Fendo, Allah ya sauke mu lafiya zaki ce. Murmushi Fendo ta yi a kunyace, tana kasa amsawa. Babu komai a tsakaninta da Abu sai alkhairi. Karamcin matar daban ne. Zama suka ci gaba da yi na aminci har cikin Abu ya cika wata 7. Tana zaune tana dukin tuwon da Fendo take tsaye a kanta, saboda ta ki tashi ta bari ta tuka. Ta ji bayan ta ya amsa. Amsa da za ta rantse kashin da ya fara daga wuyanta zuwa ƙugunta ne ya karye. Kafin ta kira sunan Allah ya sake karyewa a karo na biyu a waje ɗaya. Wannan karin yana haɗawa da wasu ƙasusuwa a cikin mararta da bata san akwai su ba. Su ma karyewar ta ji sanyi. Banda ta taimaka mata ta miƙe tana kiran duk wani sunan Allah da ya zo bakinta ko za ta samu sauƙi. Har suka ƙarasa ɗaki, Fenda na mata sannu, amma can nesa take jiyo muryar Fendo kamar ba sa ɗaki ɗaya saboda ciwo. A da Fenda ta ƙarasa tukin tana sake leƙa ta, amma ciwo kamar gaba yake yi. Ta katanga ta kwala ma DJ kira ta zagayo. Abu kamar wasa na ƙura ce ta taho ma DJ ga baki ɗaya. Fenda ce ta saka mayafinta tana ficewa. Dan aiki ta samu aka aika Muhammadi da har da gudu ya haɗa, yana ganin nisan da gidan yayi da gonar. Zuciyar shi a cikin tafukan shi lokacin da ya shiga gidan, ya samu cikin ƴan uwan Abu mutum biyu sun zo. Kasa ce musu komai, gaisuwar ma baya jin ya amsa. Wani gunjin ciwo ya jiyo daga cikin ɗakin da ya san daga abin shi ne. Gunjin da ya sa shi zabura kamar zai yi cikin ɗakin ya raba ta da abin da yake azabtar da ita haka. Dole fita da gidan kasa ga hawayen shi, tsaye a ƙofar gida. A nan Datti ya zo ya same shi, suka tsaya suna jiran ikon Allah. Har aka yi wa magariba aka dawo babu wani canji. Gabanin Isha'i ta haifo ɗanta da ya faɗo babu rai. Tun kafin su faɗa mata ta ji a jikinta, sanyin da zuciyar ta yi ranta sanda cikin ya sa ta fara shirya ma zuciyar ta karɓa kowace ɗan ƙaddara ta zo mata. Sai zama da ɗacin da ta ji takaitacce ne. Tana mai gurbin shi da hamdala. Ko yau mata suke zancen naƙuda tana da labarin bayarwa. Ko yau ake zancen haihuwa babu wanda zai kalle ta ya ware ta. Idan kyauta iyaka ta tsaya ta gode, ta ƙara godewa. Da ta riƙe yaron ma addu'a ta yi masa, tana ƙara gode ma Allah kafin ta miƙa masa shi. Aka taimaka mata ta miƙe don ta gyara jikinta. Hamadi ne ya kasa tsaye da hawayen shi a karo na farko ya ɗanɗana abin da Datti ya ji. To sai abu na cika zuciyar shi fal. Kima ta ƴa mace da daraja tana ɗaguwa a idanuwan shi. Haka aka sita ta gawa aka je aka binne ta. Kofin da sai da ta yi kuka har ya zama na Abu ce take lallashin ta.
Ganin take ita ma abin da yake cikin ta kamar ba rayayye ba ne. Danginta na ta huka da yadda maganganu, idan kuma da kwangawa take yi fa. Kowa mamakin ƙarfin hali irin na Abu suke yi, ita kuma mamakin da suka karkata hankulansu kaf akan rashin da ta yi. Suka kasa ganin girman kyautar da Allah ya yi mata. Ban san me zan ce miki ba, na rasa me zan ce Abu. Hamid ya faɗi bayan sun sami keɓewa da juna. Murmushi tai, ba sai ka ce komai ba, ka ƙara taya ni gode wa Allah, hakan kawai ya wadatar. Numfashi Hamadi ya sauke, kallon ta kawai yake na jinjina ma ƙarfin zuciya irin data. Har zancen sai da Fenda ta yi masa, anya akwai irin adda Abu kuwa? Gaskiya kan mara ke ban taɓa ko jin labarin irin ta ba. Dariya alfahari yayi. Abu, abin shi kenan. Duk wata kulawa Fenda ke samu daga wajen Abu har cikin ta ya shiga watan haihuwa. Inda aka sake ɗaukar ta zuwa gidan da za ta haihu, kuma ta yi wankan a can. Inda Abu ta ji gidan yayi mata shiru, duk suke yi Fendan ta addabe ta. Ka ji motsin mutum ba wani abu ne, musamman yadda suke zaman lafiya. Da haka ne har a wajen 'yan uwan Fendan da ta je gidan duba ta, to Dije ta fara mata maganar. Dan Allah adda kake ce zaki je gidan su Fendo. Kin san ba mutunci gare su ba. Suna iya yaba miki bakajen maganganu. Ko da Dije bata yi magana ba, ba ma za ta je ba. Takan di tambayi Hammadi, kuma tana cewa ta gaishe da ita. Ni ta ce bakin shi bai taɓa ce mata ya je wajen Fendo ko kuma zai je ba. Ta san ba zai rasa zuwa ya duba su ba. Ranar Talata labari ya zo ma Abu cewa Fendo na naƙuda, kamar ta tsuntsuwa ta je haka ta dinga ji. Sai dai bata ɗauki wani lokaci ba. Tunda duka gabanin azahar ne kafin la'asar ta haifi yarta mace. Hamadi da kanshi ya zo yana faɗa mata, sai da ta rungume shi don murna, su duka biyun sun kasa daina fara'a. Tare suka koma gidan su Fendo, bata damu da kallon da ake yi mata ba da maganganu ƙasa-ƙasa. Kishi ne suke taya Fendo, bai kuma dame ta ba. Musamman yadda Fendo ta wanke mata zuciya da murmushin da ya nuna ta ji daɗin ganin ta. Adda Abu, na yi kewaki, baki so kin ganni ba, yau ɗin ma ba ni kika zo gani ba. Dariya Abu ta yi, yarinya ce dai ba su bata ba, tana goyi bayan wata kakar Fendo. Aka ce wanka aka yi mata tana bacci. Ba a so ana yawan sauke jinjiri haka. Murmushi dai tana amsawa da Allah ya raya mana cikin aminci. Ta yi min sallama tare da yi ma Fendan alƙawarin za ta dawo ta sake duba su. Har ta kai ƙofa ta jiyo muryar Fendo. Adda Abu, juyawa ta yi, murmushi Fendo ta yi mata. Na gode dukkan karamcinki, na gode. Kai kawai ta ɗaga mata. Da ta san cewa wannan ce rana ta ƙarshe da za ta saka Fenda a idanuwanta, da ta tsaya sun ƙara hira. Da ta tsaya ko ba za su hira ba, ta yi ta kallanta, ta ƙara ɗaukar wasu hotunan na Fendo da za ta adana tana da da su tamkar tarihin da Fendan ta zama a safiyar sunan ƴarta da ta tashi da wani irin ciwon ciki. Yadda da dangin Fendo sun san cewa kulawar ta za ta koma ƙarƙashin Abu ne ga baki ɗaya, da ba su hana ta ɗaukar ta a ranar da aka haife ta ba. Sai dai wasu ƙaddarorin sun fi gaban hasashe. Wannan shine tunanin Abu lokacin da take riƙe da yarinyar da ta ci sunan Saratu. Hawaye fala idanuwanta. Kaddara kowane rai da irin tashi. Dalilan da suka hana ta yi wa maza kuɗin goro akan cewa ba su da adalci, zuciyoyin da suke kirjinsu ɓangaren tausayi na wasu da yawa a mace yake, kaɗan ne. Mahaifinta baya cikin wannan dalilan, saboda shi ma ya kalle ta ya ce, ki ɗauki Bukar, ki ɗauki Bukar ki mayar da shi gidan mahaifin shi DJ, shine kwanciyar hankalinki, shine kuma rufin asirin shi. Kasa cewa komai tai, ta dai ɗago ido ta kuma kalli baba. Ta kalle shi da idanun da ba ta taɓa kallon shi da su ba. Ta kalle shi a ranar ba a matsayin mahaifinta ba. Zuciya ta uwa ta sa ta kalle shi ta kuma saka shi a jerin mutane marasa tausayi. Mutanen da suka kasa duba halin tagayyarar da rayuwar Bukar za ta shiga idan ta ɗauke shi ta mai gidan Babuga. Kowa ya manta yadda da wahala ka fita baka ci karo da ɗaya daga cikin yaran Babuga suna gantala akan hanya ba. Yar makarantar allon da ake ƙoƙarin sa yara a ƙauyen ma, su ba sa cikin wannan tsarin. A cikin dalilan da na ƙin yi wa maza kuɗin goro, Hammadi yana cikin su. Hammadi da ya fito daban a sauran mazan da rayuwa ta haɗa hanyar ta da su. Saboda a cikin zuciyarta tana da yaƙinin Hammadi ba zai kirƙe ma Abu ɗan da ta samu ba tare da shi ba, ko da ya fi ɗaya kuwa. Ba zan riƙe ɗan Babuga ba, ba zan riƙe ba wallahi. Kar ki fara kawo min shi cikin gidana. Idan ba za ki mai masa da shi ba, ki san inda za ki ajiye shi, amma ba cikin gidana ba. Su ne kalaman Datti, kalaman da bai yi ƙoƙarin tausasawa ba. Iya gaskiya ce ya faɗa mata ta sani. Amma kai tsaye haka, ba ana sa kai wata gaskiyar ba, ana mata lulluɓi da bargo mai taushi, yadda in aka jefa dukanta zai isa da sauƙi. Dan Allah, kar ka duba Babuga, kar ka duba Bukar ɗin ma, ka duba ni, ka duba halin da zuciyata take ciki, kar ka yi saurin yanke hukunci haka. Bukar ba mai rikici ba ne ba, zai zauna cikin gidan nan kamar baya nan. Ta yi magana cikin roƙo, zuciyarta a cunkushe, idanuwanta a cike da hawayen da ta ranar da aka fara mata magana akan ta mayar da Bukar gidan mahaifin shi, suka so mazuba, ba kuma su yanke mata ba. Sai dai zan gan shi, idan na shigo gidana zan gan shi. Zai tuna min daren da kika ce shi kaɗai ne daren da kika raba min kanki da Babuga. Daren da na tsana, Babuga da na tsana DJ. Abin da daren ya haifar da bana ko san ji, balle in tashi in gani a duk rana. Dan Allah, dan Allah kar ki sake min maganan nan. Yanda yi magana cikin roƙo yasa ta miƙe ta bar masa wajen a wancan lokacin, ta kuma turo ƙofar ɗakin ta, har ta saka sakata abin da bata taɓa yi ba. Babu kala abin da bata saka a cikin ranta ba. Warwarewar da yake ta gagara. Musamman da ta ga da gaske Datti yake, ba zai riƙe mata Bukar ɗanta ba.
Zan Muhammad magana in za a kai masa dabbobi a haɗa min da guda ɗaya. Ya bani kuɗin riƙe yaro na da su. Lomatuwan da Datti ya kai bakin shi ya tauna, yana jin ta wuce ta cikin makoshin shi. Zafin na ratsawa ta duk lokacin da tuwon ya wuce kafin ya sauka masa a ciki da wani irin nauyi. Kallon ta yi babu alamar wasa a fuskarta. Asali ma yanda ta haɗe gida sama da ta ƙasa ya nuna cewa ba shawara ta zo su yi ba. Gaya masa take yi. Kawo mata wani zancen kuma zai daidai da neman sabuwar rigimar da bai shirya ma ba. Bai taɓa sanin Dije ta iya rigima ba, ko za ta iya kallon idanuwan shi ta mai masa da magana haka sai akan Bukar ɗin nan. Bukar da ya tsana har ƙasar ran shi, Bukar da ko sama da ƙasa za ta haɗi waje ɗaya ba zai zauna masa a gida ba. Madalla, ya amsa yana ci gaba da cin tuwon shi. Ta ƙasan idanuwa ya ga ta miƙe sannan ya ɗaga kai ya bi ta da kallo. Ɗaki ta shige ta turo tana saka sakata. Murmushi ya tsinci kanshi da yi. In dai akan maganar Bukar ne ba zai taɓa biye mata ba. Duk da fushin da ta ɗauka ba shi kaɗai ya shafa ba, ya kula har da Julɗi, hanya ɗaya da ta san tana da ita da za ta iya bakanta masa rai. Yanda da ta so ba zai bari hakan ya faru ba, shi yasa idan ya dawo sai ya biya gidan Hamadi ya gan shi ya dawo. Cin yake barin shi yanzu, sai ya ɗauko shi ya dawo da shi ne za ta iya abin da zai sa dole ya biye mata. Da safe ma sai da ya gama shiri zai fita, ya shiga ɗakinta don yi mata sallama da kuɗa kai ba ta yi ta kalle shi ba. Ya juya ya tsinkayo muryarta. Zan je gida. Labulen ya saki bai amsa ta ba. Ya san me ya ji lokacin da ya rabu da ita. Kuskure ne da ya yi so ɗaya. Kuskure ne da zai ƙara sauran rayuwar shi yana ƙoƙarin ganin bai maimaita ba. Shi yasa ya fice ba tare da ya ce mata komai ba. Kafin wata zuciyar ta ce masa ya nuna mata yana da iko a kanta, ya hana ta ga abin da zai faru. Sai mutane su ɗauka ni da Abu ba ma faɗa. Babu wani zama da za a ce ba a samun saɓani Datti. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. A zaman aure sai ana kau da kai, sai kuma ana haƙuri. Idan ka kayi ƙarko, to dole akwai wanda aka fi cuta ma. Dole akwai wanda aka fi tauyewa. Dole ɗaya na haƙuri da ɗaya fiye da ɗayan yake yi. Ban san me yasa tsarin ya kasance haka ba, amma haka ne. Kuma mu ma haka za mu ci gaba da gudanar da zamantakewar. Ga ta nan zama ya sake haɗa ku a karo na biyu. A naku zaman ko ba a faɗa ba, an san waye fi haƙuri da wani. Kai ma sai ka kai zuciyarka nesa a lokacin da ka ƙure haƙurinta. Zantukan Hamadi ya ɗauka a nan inda ya masa su ya bar su kamar ko da yaushe idan ya samu saɓani da wani. Hamadi ya tsaya yana masa nasiha akan zamantakewa da mutane da kuma amfanin haƙuri, har ma da yawan kau da kai. Saboda ya san bai da wannan zuciyar. Haƙuri ba halin shi ba ne ba. Sai ya yi kwanakin nan da Dije take saka kara tana zungurin duk wani abu da ta san zai hasala zuciyar shi, amma ya kau da kai. Duk da yana saukewa akan duk wanda ya gifta masa a waje. Hakan ne ma ya saka Hamadi yi masa magana. Da ɓacin ranka kake zuwa Datti, idan zaka dinga huce akan wanda ba san hawa ba san sauka ba, ka daina zuwa har sai ka warware matsalarka da matarka. Numfasawa yi, sai na riƙe mata yaro, akan na riƙe mata yaro ne take tashin hankali. Ya faɗa Muhammadu din tunda ɓoyewa ba ta da amfani. Bukar? Hamadi ya tambaya. Kai ya ɗaga masa. To menene dan ka riƙe shi? Taimaka masa zakai, kuma shi ma yaron in ka duba gidan babu ga zaka taimaka masa. Kai yake girgizawa tunda Hamadi ya fara magana, wallahi ba zan riƙe wannan dan iskan yaron ba. Kallon shi Hamadi yana kaɗa kai kawai haɗi da faɗin, Allah ya rafa asiri. Tunda ya san hali, abin da duk zai dora bayan wannan kamar zai ƙara tunzura dattin ne. Akwai lokutan da shiru shine mafi alƙairi. Komin yadda kake ganin kusancinka da mutum kuwa. Hidimar shi ta ranar Hamadi ya ci gaba da gudanarwa, yana jin masifa da tijarar da Datti yake yi wa mutane. A gefe ɗaya Dije shiryawa ta yi, ko ta gidansa Abu ba ta biya ba. Saboda ita ma ta ƙara mata da takaicin da take ciki da kafewar da ta yi akan Hamadi ya ƙaro aure. Tana zaune da mijinta lafiya, bai ɗaga hankalin shi akan halin rashin haihuwarsa ba, ita ta ɗaga nata. Ko tsoron wata ta zo ta haihu da Hamadi ɗin ta kore ta daga gidan ba ta yi. Idan aka yi magana sai ta yi murmushi, murmushin nan da Dije take jin zafin shi har ranta. Kamar Abu tana son faɗa musu ta san wani abu da su ba su sani ba. Tana hangen abin da komai za su taka ba za su taɓa ganin shi ba. Har ta shiga gidansa zuciyarta a cunkushe take. Ta ji daɗin ganin babu bai fita ba, a cewa innata yayi ciwon ciki na dare, sai ya tashi baya jin ƙarfin jikin shi. Shi sa da ta same shi bayan sun gaisa, ya jiki ta fara yi masa. Ya amsa sannan ta dora da, akan Bukar ne daman baba. Ni ba zan mayar da shi gidan babu gaba. Zan Muhammad magana yau a kama dabba ta asiyar, sai in kawo kuɗin nan a ajiye a dinga masa hidima a cikin su kafin mu ga abin da Allah zai yi. Numfashin da baba ya sauke na korar shirin da ya biyo bayan maganar da ta yi. DJ, kina tunanin bani da abin da zan riƙe Bukar da shi ne? Shi yasa ni ciki mayar da shi gidan mahaifin shi? Kanta ta sake saddawa ƙasa saboda ba ta so ya ga hawayen da suke cike da idanuwanta. Na ce ki mayar da shi ne ba don ba zan iya riƙe shi ba, sai dan shi ne abin da ya kamata. Iyakatun da za a yi ma rayuwar shi kenan. Miƙewa ta yi, hawayenta na zuba. Ba bai hana ta ba, ko da ya hana ta bata cin za ta iya tsayawa saboda ko ganin hanya ba ta yi sosai. Hawaye sun mata duhu bayan wanda ya lulluɓe zuciyarta. Bata bi kan inna Ai da ke mata magana ba, ta sa kai tana ficewa daga gidan gabaki ɗaya. Ba ta gano komai sai Bukar da ta faro kwance ɗakin innata yana bacci. Yanzu sai ta ga kamar yana bacci ne a natse, sanin ba za ta taɓa barin komai ya same shi ba. Amma ina, duk wani ƙoƙari da take yi na ganin ta kare shin, ni ma yake ya subuce mata. Gidan Hamadi ta shiga, kuka na ƙwace mata tana haɗa ido da Abu. Adda, Adda ba zan iya gani sun mai da shi gidan nan ba, wallahi zuciyata ba za ta ɗauka ba. Ba ki gan shi yau yana kwance ba, kamar duka ba su duba ƙanƙantar Bukar. Mutuwa zai yi a gidan Babuga, mutuwa zai yi a irin wannan rayuwar da suke yi.
Rike ta Abu ta tana jin zuciya tana karyewa. Maza akwai ikirarin soyayya 'ya'ya a baki, zaka dinga jin ikon su a wajen jama'a, zaka ji alfaharin da suke yi. Musamman idan wannan yaron ya taka wani mataki ne nasara. Ɗana haka zaka ji su, 'yata ce, 'yar wajena ce. Bata ɗanɗana zafi na haihuwa ba, amma a tsakanin laulayi a cikin fitowar rana da faɗuwarta, tana tare da DJ lokuta mabambanta. Hannunta yana riƙe da ni DJ a yayin naƙuda, yaron da ba su ma zauna ba. A haihuwar DJ ta uku irin wannan wahalar da ta ga ta sha, sai da wani sashi na zuciyarta ya numfasa cikin jin daɗin yadda jikinta bai taɓa ɗanɗana irin wannan wahalar ba. Sai lokaci ɗaya namiji ya kalli mace ya ce mata ba zai riƙe mata ɗanta ba saboda ba nashi ba ne ba, ba sai riƙe ba saboda bai ga wani dalilin da zai sa ya riƙe ba. Tunda suka fara wannan maganar, Abu take jin kamar ta kama Datti ta girgiza shi. Laulayin da ta sha kaɗai dalili ne, naƙudar da ta yi kaɗai dalili ce. Haka take so ta faɗa masa, idan ba shi da halin riƙe Bukar za ta iya fahimta, duk da har abada ba za ta fahimci kowane irin dalili da zai raba uwa da yaranta ba. Idan ta ce kowane dalili tana nufin kowane iri. Me yasa namiji zai auro mace kuma ta riƙe mishi nashi yaran? Me yasa sai a ce shi ba zai riƙe mata nata ba saboda ba su fito daga jikin shi ba? Amma shi ta riƙe mishi nashi da ba su fito daga nata jikin ba. Na yi magana da inda ta ce ko da za a mai da Bukar ɗin ba yanzu ba, ya yi ƙanƙanta. Tunda ko shekaru 2 bai cika ba, a bar shekara ko da shekara ce nan gaba, kafin nan mun samu mafita da yadda Allah. Abu ta faɗi a tosashe. Amma kukan da Dije take yi ya ki tsayawa saboda jikinta ya fara sanyi, zuciyarta ta fara karaya. Ji take yi kamar an ɗauki Bukar an miƙa wa Babu Gani. Abin da zai yi daidai da tagayyara su baki ɗaya. Ta yi kuka har zazzaɓi ya rufe ta, da kyar Abu ta samu ta yi shiru. A nan gidan ta yi azahar suka ci abinci tare da abin ta kuma kwanta a nan. Abu ta ce mata Hamadi da Julɗe ya fita. Sai juyi take zuciyarta kamar an watsa mata ruwan kankara, amma kuma zafi take mata maimakon sanyi. A haka baccin wahala ya ɗauke ta cikin mafarkin Bukar da rayuwar da zai tsinci kanshi a ciki a gidan Babuga. Faɗa idan ka hango rashin nasara a cikin shi babu wani amfani. Yanda ranta yake a ɓaci aka take so na Datti ya kasance, amma ya ki bata wannan damar. Hanyar duk da za ta bi dan ganin ta ɓata masa rai ya toshe. Da ya biye mata ko sau ɗaya ne, ya biye mata su faɗa ma juna maganganu. Ta faɗa mishi tarin abin da yake binne a zuciyarta. Ko sau ɗaya ne ta faɗa mishi bashi da tausayi, bashi da adalci, ba kuma ya santa tunda baya san nata, ko za ta samu sassauci. Ganin yadda take wuni da kuncin zuciya, kuka ne abokin hirarta duk dare kafin bacci ya ɗauke ta. Yasa ta tsahira ta makanta. Ta ɗauki shawarar Abu na ta mayar da komai ba komai ba. Tunda tana da sauran lokaci kafin a mayar da Bukar ɗin. Ita ta zaɓi raba shimfiɗa da Datti, ita kuma ta zaɓi komawa da kanta. Bai ce mata komai ba, riƙe ta yi a jikin shi yana jin kukan da ya ƙwace mata. Kukan da ya san akan Bukar ne, shi yasa zuciyar shi bata motsa ba. Kamar yadda ya faɗa Muhammadi ne, ba zai riƙe Bukar ba. Ko me zai faru ba zai riƙe yaran da ko sunan shi baya so ya hawa harshen shi ba. Abin da DJ za ta yi don ya samu mata sauƙin fahimtar hakan, zai bar ta ta yi. Tsayin lokaci duk da za ta ɗauka zai bata shi, zai koma gefe ya jira ta har ta gama ta dawo wajen shi kamar yadda ta yi yanzu. Duk da haka kwana 2 ya kasa sakin jikin shi, gani yake kamar za ta kuma dijen nan da bai sani ba, dijen nan da ba ta shakkan neman rigima da shi, dijen da bai taɓa gani ba sai wannan karan. Amma shiru, hidima ta cigaba da yi tana gudanar da rayuwarta kamar babu wani abu a ranta, har sai da ya saki jikin shi. Rayuwa suka cigaba da yi inda suka saba. A satin da ya kama na bikin Hamadi da Fenda ne, Dije ta tabbatar da ciki ne a jikinta. Ciki mai sauƙin laulayi da ta faɗa ma Datti yayi murna ba kaɗan ba. Kar ka faɗa Muhammad dan Allah saboda adda. Za ta yi murna na sani, amma zai zama kamar muna tuna mata abin da bata samu ba ne. Ga maganar bikin nan da dalilin shi. Kallon da Datti idan ba faɗa yanzu ba zai fito kowa ya gani, me amfanin kin faɗin? Dan murmushi ta yi, na sani. A bari sai ya fito din sun gani ni dai. Numfashi ya ja, numfashin nan da yakan yi idan magana bata gama zauna masa ba. A wajen shi magana cikin ta abin farin ciki ne da zai faɗa wa duk wanda yake son saurara ba tare da kunya ba. Bai san me yasa take son boyewa ba. Idan ya samu ai kamar Hammadi ne ya samu. Haka Hammadin ya faɗa da bakin shi. Dan Allah ta sake roƙo. Ya ɗauki wasu daƙiƙa yana juya maganar kafin ya ɗaga mata kai a hankali. Ashe ko gara ma da ta ce masa su ban magana a tsakaninsu. Dan cikin ba mai zama ba ne ba. A cikin watan shi na uku ta waye gari da zazzaɓi mai zafi, zazzaɓin da bata kwana da cikin ba. Amma ta sake kwana ta tashi na tsayin kwanaki 4 saboda barin da ya jiga ta. Bata san ko Abu ta gane ba. Ta dai dafa mata zuma da kayan kanshi a ciki, ta bata dan kwano, ta ce ta yi ƙoƙarin shanyewa da duminta. Sai da ta yi mata hakan na kwana 3 cikin ikon Allah sai ta ji daɗi har ƙarfin jikinta ta samu. Kamar haɗin zuma yawon ko duk wani sauran ciwon da take tare da shi. Har ƙasar ta tausayin Abu ne fal yadda take ƙoƙarin ganin ta sauƙaƙa ma kowa komai duk da rayuwarta da take a hargitse. Hargitsin da bata zubar da tsugon hawaye ko ɗaya a gaban Dija ba. Ita ce ma ta kuka ranar da dangin Fenda suka tafi da ita saboda irin maganganun da suka ringa yi da habaici saboda ta samu rabo da Hammadi. Allah dai bata mai manta da ni ba Dije, idan rashin haihuwa shine alkhairi ne akan haihuwar fa. Na ji daɗi da ƙasa bata rufe min ido ba sai da na ga rabon Hammadi. Hakan ma ya ishe ni. Ta faɗi da wani murmushi a fuskarta da ya ƙara karya mu Dije zuciya. Sai dai wuta ta tunani irin na ɗan adam da kan shafe giftawar mutuwa a cikin tsarin al'amura na yau da kullum. Duk da cewa za ta iya sada zumuncinta da takan yi ba tare da sanarwa ba, ko gudun da watanni suka yi bai sa sun kawo komai a ransu ba. Samu da rashin da ya samu Abu ya same su dukkansu saboda Dije ta yi kuka fiye da Abu.
Mutuwa sai ta tuna mata da zafin da ta ɗanɗana ita ma, kuma yana dawo mata kamar ranar ne ya faru. Wannan ma bai sa sun hango mutuwar nan ba. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 16. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci like, comment, ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da time.